Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallo da saurare, muna muku barka da zuwa wani sabon shirin namu na tsokacin mako, inda muke lalube a cikin yanar gizo-gizo da sauran kafafen yada labarai da kuma ma waiwaye mu samu muku labarurruka amma na siyasa, amma zamantakewa a arewacin Najeriya da ma kuma kafatan Najeriya da ma kuma duk inda harshen Hausa ya je a duniya. Kafin mu fara shirin namu na yau, za mu yi wa juna ta'aziyya a rashe-rashe da aka yi manya. Daga ciki akwai Sarkin Dutse, mai martaba Dr. Nuhu Muhammad Sunusi, Allah ya ji kansa da rahama. Akwai Professor Ibrahim Khalil Umar, wanda tsohon shugaban Jami'ar Bayero ne na Kano, Allah ya ji kansa da rahama, da kuma sauran rashin 'yan uwa da muka rarrasa a cikin sati, Allah ya ji kansu da rahama ya kyauta namu zuwa. A shirin namu na yau da aka zauna a majalisa, akwai daga cikin matasa da ya ci karo da wata waƙa ta Ɗan Anace, Ɗan Anace mawaƙin 'yan damba ba. A ita wannan waƙar ya yi wa ɗan damba ne Hassan Basafce. To za mu saurari waƙar mu ji.
Ko ba rana yi mamaki nai.
Shi dai wani mahaukaci ne.
Na koma na yi mamaki nai.
Shi dai wani mahaukaci ne.
Kai ba ka soja bai ɗan sanda baya aikin sarki.
Ya ɗora jiran idoji, idoji sadaka ce, kuma a raba a bamu.
Muhallin shahid a wannan waƙa yana cewa kana jiran idoji, kuma ya ce kai idoji in sadaka ne mu ma a raba a bamu. To ɗaya daga cikin wannan matasa da ya kitibus da wannan waƙa sai yake tambayan dattawan majalisa, yake cewa to wai menene wannan idoji ɗin ko udoji? To wani daga cikin wanda yake raye a wancan lokacin daga cikin dattawa sai ya ce wasu ai tambayoyin guda biyu ne. Akwai wane ne idoji, akwai kuma menene udoji. Amma menene udoji ya fi muhimmanci akan wane ne udoji. Yake cewa to yana so a fahimtar da shi menene udojin tukunna. Ya ce masa to ai ba za ka san menene udoji ba sai ka fuskanci yadda Najeriya ta samu kanta a shekarar 1971 da biyu har zuwa ga uku. Kuma ba za ka fahimci yadda Najeriya ta samu kanta ba a wannan shekarun sai ka duba yadda duniya ta samu kanta a wannan shekarun. To shi kenan, za mu fara daga inda duniya ta samu kanta a shekarar 1973. Wato a wannan shekara ta 1973 duniya ta samu kanta a cikin hayaniya. Mun san cewa yankin Gabas ta Tsakiya yanki ne wanda yake fama da abin nan rikice-rikice musamman tsakanin Falastinawa da Yahudawa, ko ba gaskiya ba. To shikenan, a wannan shekaru su Yahudawa sun samu sun ƙwace wasu yankuna na Falasɗin, wato yankin Golan da yankin Sinai. To sakamakon wannan abin da suka yi ɗin ƙasashen Larabawa, jagororinsu ƙasar Masar da ƙasar Siriya suke ganin ya kamata su ɗauki fansa, suka kai wa Isra'ila hari. Sai zamanto cewa ƙasar Rasha tana mara musu baya, ita kuma ƙasar Amurka da ƙawayenta suke mara wa ƙasar Isra'ila baya. To sakamakon wannan rikici da ya faru, sai zama ta ƙasashen Larabawa, tunda mun san cewa su suka fi kowa arzikin mai a duniya, sai suka ce za su wa ƙasashen yamma, musamman Amerika da ƙawayenta, za su musu ukuba. Ukubar da musu shine za su daina saida musu da man fetur. Sai zama cewa mai yayi tashin goron zabi. Tun ana saida mai ganga $2 zuwa $3, gangan mai sai da ta tashi ya tashi ya tafi har dala 12, 13. Sai ya zama Najeriya tana samun misali, kuma kun san cewa Najeriya da ba ƙasa ce mai fitar da mai. Sai ya zama cewa sakamakon wannan abin da ya faru, Najeriya ta samu kuɗaɗen shiga mai yawa. Tun da a shekara ana samun dala miliyan 200, ya zama cewa a shekara wannan shekara da aka shiga wannan yaƙi, Najeriya ta samu dala biliyan 30. To kuɗaɗen da suka yi yawa a lokacin mulkin Janar Yakubu Gowon, har ana cewa lokacin yake cewa ai matsalar Najeriya ba kuɗi ba ne, amma yadda za a kashe kuɗin, wato kuɗaɗe muna da su, Allah ya mana arziki. To a lokacin daidai wannan lokacin ma'aikatan gwamnati suke ta abin nan, suke ta ƙoƙarin su ce wa gwamnati a ƙara musu albashi. Kamar yadda kullum muka sani, ma'aikata suna cewa albashin su baya isa. Har yanzu ma misali mu ma muna cewa albashi baya isa, ya kamata a tallafa mana, ko ba gaskiya ba. To a wancan lokaci ma'aikata suka ce ya kamata a yi musu ƙarin albashi. To sai shi Janar Yakubu Gowon, shugaban ƙasa a wancan lokaci, sai wani kwamiti. To shugaban kwamiti ɗin Shine Udoji. Ya ce wannan kwamiti ɗin su duba fasalin yanayin ma'aikatan Najeriya, su duba yiwuwar kuma ƙara wa ma'aikata albashi. Kwamiti ya zauna ya shekara 2 zuwa 3 yana bincikensa. A shekarar 1974 kwamiti ya ba da bahasinsa, misali na abin nan sakamakon bincikensa, ya ce ya kamata a ƙara wa manyan ma'aikata ninkin albashi, wato in kana ɗaukan 100,000 za a baka 200,000. Su kuma ƙananan ma'aikata ma aka ninka musu ma fiye da sau biyu. Ma'ana albashi dai yanzu kuɗaɗe suka yi yawa a hannun jama'a. To wannan Udoji da ya samu, me ya faru? Mutane kala-kala ne. Akwai wanda tabbas dama sun yi amfani da wannan kuɗaɗe da suka samu ta hanyar abin da ya kamata. To amma da yawa daga cikin Najeriya sai aka shiga kasuwanni, wanda da keke yake hawa ya watsar da keken ya sai babur, wanda da gidan shi ba TV lokacin siyan TV yayi, ba sani ba ko lokacin akwai bidiyo, masu siyan bidiyo aka shiga, ma'ana dai aka shiga dai yin wasa da kuɗi. Wanda daga cikin dattawa ma ya ce shi ya sani a wani gari a jihar Arewa, ba za mu faɗi a garin ba, a jihohin Arewa, ya ce shi ya san wanda suka je a mashaya ma aka sha aka yi tatil da wannan kuɗin Udoji, ko ba gaskiya ba? To me ya faru? Sai ya zama ta cewa bayan watanni farashin kayan ma da ake siya sun ƙaru. Saboda me? Ganin cewa su ma'aikata an ƙara musu albashi, su ma 'yan kasuwa suka ƙara farashi. Sai ya zama me? Su 'yan kasuwa ƙarin nasu ma ya zama kamar ci gaban mai haƙon rijiya. Sai ya zama ga albashi ya ƙaru, amma kuma kaya ma dai sun taso kusa sun tadda ƙarin albashin. Wannan kenan. Kuma sai ya zama cewa Najeriya ta shiga wani hali na cewa mun saba da mai shigo da kaya. Ya zama cewa hatta madara, shuga, komai, saboda ai ga kuɗi nan, ba matsalar canji ba matsala ba ne, dala ana samun ta yawanci lokacin za ga dala da naira din kusan ba wani bambanci ba ne, ana iya shigo da kaya. Sai ya zama cewa ba ma iya fitar da kaya. Mun san kuma cewa duk wata ƙasa da take son ci gaba dole sai ta yi ƙoƙari ta ga cewa fitar da kaya da take yi ma ya fi kayan da take shigowa da shi, saboda shi ne za ta samu tattalin arzikin ta ya ci gaba, ko ba gaskiya ba ne? Sai zama cewa mun shiga wannan hali. Aka yi kamar yadda muka ce din, aka yi wadaƙa. Masana tattalin arziki suna ganin cewa wannan Udoji da aka yi da shi da abin da ya faru bayan 'yan shekaru lokacin mulkin Janar Babangida, wato na SAP, na Structural Adjustment Program, suna ganin cewa su suka jefa Najeriya matsalar tattalin arzikin da har yanzu ba a ta farfado ba. Muna addu'an Allah ya farfado da mu. A shirin tsokaci abin da ya gina da shi ne kamar yadda muka sani, ko a addinance misali mun kan Suratul Yusuf da sarki ya mafarki, Annabi Yusuf ya fassara masa, ya ce masa akwai shekarun da za a samu yalwa, akwai kuma shekarun tsanani. Saboda haka lokacin shekarun yalwa kamata a tattalin arziki, in ma wasu in ma an ji daɗi an yalwata, to a samu wani waje a ƙunshi a ajiye, ko ba gaskiya ba ne? To banda haka, to shikenan, idan ba mu yi amfani da wannan ba kuma za a ga cewa aka shiga lokacin tsanani za a shiga wani halin ha'ulayi kamar yadda ake ciki yanzu. Allah Ubangiji ya fitar da mu. Muka duba ƙasashen da masu wayo, ƙasashen da suka ce za a cewa masu tasowa kamar irin mu, amma ƙasashe masu wayo da suka samu wannan arziki mai yawa na man fetur, musamman irin wannan lokaci da aka yi na wannan yaƙi, mai ya tashi ya tsada, sai suka gina me? Suka gina asibitoci, suka gina tituna, suka gina tashoshin samar da wutar lantarki. Kamar misali ƙasar Saudiya, suka sama wa mutanen su, suka yi kamfanin nuka, suka sama wa mutanen su aikin yi. To mu kuma kaga kishiyar haka, ba za a ce ba a gina asibitoci ba, an gina, amma kuma za ga cewa ba su wadatu ba. Misali tunda ai da an gina a wancan lokaci, da yanzu da aka shiga matsalar tattalin arziki da yanzu ba haka ba. Har yanzu ana fama da wutar lantarki a Najeriya. Muna fatan Allah ya kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki a ƙasar mu. Shirin zai takaita a nan. Kamar yadda muka ce, mun tattauna akan Udoji, mun tattauna wadaƙa da aka yi a wancan lokaci, kuɗaɗe suka zo da yawa. Muke ganin cewa ai a lokacin shirin tsokaci ke ganin cewa da an yi tattali wataƙila da yanzu ba a shiga halin da ake ciki ba. Kuma ba shirin tsokaci na ba hukumomi shawara saboda nan gaba Udojin wataƙila wannan kuɗaɗe za su dawo. Misali tun daga shi nan alhamdulillah an samu mai a arewa da kuma sauran wajaje, insha Allah arzikin nan zai zo. To ai muna fatan in ya zo kada a ƙara yin Udoji, a samu a gina abin tashoshin lantarki, a gina kamfanin naka, ya zamanto cewa idan lokacin tsanani ya zo ana da abin da aka ajiye saboda wannan yanayi. A ƙarshen shirin kenan insha Allahu, kamar yadda muka ce mun yi wa juna ta'aziyar rashe-rashe da aka yi da Sarkin Dutse da kuma Professor Ibrahim Khalil, a tsohon shugaban Jami'ar Bayero, da sauran kuma yan wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahama. Insha Allahu kafin wani satin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Udoji in sadaka ce mu ma a raba a ba mu.
Lillahi ka a gare mu.
Ko ba rana yi mamaki nai.
Shi dai wani mahaukaci ne.
Koma na yi mamaki nai.
Shi ne wani mahaukaci ne.
Kai ba ka soja bai ɗan sanda baya aikin sarki.
Ya ɗora jiran idoji, idoji sadaka ce, kuma a raba a ba